Eh, menene wai tana cewa me? Menene, me ya faru?
Shekaran jiya ne zan shiga Islamiyya, sai na ji ta tana waya.
Hello? Faɗa min nawa za ka bani. Insha Allahu gobe za ka gani. A kai za ka faɗa, idan ya yi mun sai in zo. Tam shi kenan, kawai ka bani 200,000. To shi kenan. Sai an jima, na gode. Aha. Ah, Maryam.
Na'am.
Sai yanzu kika zo?
Wallahi sai yanzu.
To mu shiga mana.
Ban sani ba ko wannan maganar da ake tana da alaƙa da halin da ake ciki a yanzu.
Ta yaya kike tunani?
Duk da ina shakka abin da yake cikin zuciyata. Amma wani aiki Amatullah za ta je har a bata 200,000?
Kina nufin ko ta yi cinikin kanta ne da wannan kuɗin? Ku tashi ku fita. Ku tashi ku fita.
Allah, ke kin ga matsalar kenan wallahi. Me yake damun ki? Tafi ta je ina? Ke me yake damun ki dan Allah da Annabi?
Baka ji maganar da take faɗa ba? Tana zargin ƴata da karuwanci? Amatallahi? Allah ya kiyaye, ba dai ƴata ba.
Na gaya miki ni ma ina ƙyamatar abin, amma abubuwan sun saba faruwa su ba mutum mamaki. Al'amari idan ya kasance a haka dole a bincika komai ƙanƙantar abin.
Da ke Amatullahi ta fara ƙawance da Nadiya, kuma kowa ya san Nadiya ba mutuniyar kirki ba ce.
Kin ji ko? Kin ji abin take faɗa ko? Shi yasa ba da kaina ni na kori Nadiya daga gidan nan. Ba na so daga ganta suna mamala da Amatullahi. Yanzu ba dan ƙawancen Amatullahi da Nadiya ba, da ita wannan yarinya bar shiga wannan harkar banza ba. Da bar shiga ba.
Wannan abin da ya faru ba ya da alaƙa da ƙawancen Nadiya da Amatallahi. Ba shi da alaƙa da shi. Domin ni na san dalilin alaƙar kusantar da Amatallahi ta yi wa Nadiya, ta yi ne domin ta cire ta daga munanan abubuwan da take aikatawa. Kuma alhamdulillah ta ci ƙarfi domin ta fara yin nasara a kanta.
Ke kina da matsala Adamu wallahi. Wallahi kina da matsala. Kina kallo fa na sha nuna miki, kamar yadda na sha nuna miki ran nan. Irin su Nadiya fa wakilan shedan ne. Irin su ne waɗanda kullum wani mutum la'ananne zai iya ɗaukar su ya ba su kwangila, ya ja su, ya ce nuna musu wata yarinya mai kamala, ya ba su a su riƙa zuwa suna kai musu su, ana ba su 200,000. Ba abin da ke ga muke nan ba?
Ban ce ba a yi ba, amma gaskiya ba akan ƴata ba. Ni na san halin ƴata, ina ga ku ne ba ku sani ba.
To shikenan na ji, da kika santa sai ki gaya mana harkar da take yi tunda kin santa, kin fi mu saninta.
Malam, babu wata harka da Amatallahi take yi fa. Ni kaina wannan zancen waya fa gaskiya ban yarda da shi ba.
Wallahi tallahi Umma, na ji tana wayan nan kawai sai in zo mu Amatullah sharri.
Ni ina ganin a nemo Nadiya a zo a titsiye ta. Wataƙila idan aka ƙwanƙwashe ta za a samu wani abu.
Maganar nemowa ba nan ba. Ko za a nemo ta sai dai mu je mu gaya wa 'yan sanda, mu kai report. 'Yan sanda su kirawo ta, su tuhume ta a gaban su. Za su kasance hanyar da su bi su tuhume ta sun sani. Saboda haka za su iya tatso labarin da mu mu san shi ba, mu ma zata ba.
Kuma ina ganin haka shi ya fi kamata.
To.
Za mu tafi da Musa har sai mun gama bincike, za mu tsare shi.
Yallaɓai, a yi haka?
Dole ne a yi haka, saboda tana iya mu rasa gayan nan. Idan kuma muka rasa shi, ba mu rasa shi ba ne sai don rashin sanin asalin sunansa. Ba kuma wani ba ne ya sa muka rasa asalin sunansa face Musa. Saboda haka shi ne tushen matsalan, dole ne mu tafi da shi.
Yallaɓai, na san ya yi sakaci.
Babu maganar ya yi sakaci ko bai sakaci ba. Ba za mu tabbatar da cewa sakaci ya ba sai mun tafi da shi. Tabbas yana iya yiwuwa akwai wani magana da ya sani mai muhimmanci amma ya ɓoye mana. Kaga amma idan muka tafi da shi can dole ne zai gaya mana asalin zancen.
Ranki daɗe oga. Wallahi tallahi bai ki san komai ba, bai ki sai a sase sai ni komi wallahi kar a sa ni a masifa.
Shut up! Move, let's go! Move!
Musa,
Oga sir.
Yanzu a cikin mutanen nan za ka iya gane shi?
In ka san ba za ka gane shi ba, ka gaya mana.
Eh, haka ne, ta siya waya ne Indomie, guri mai Indomie.
To ka tabbatar, in ka tabbatar idan ka gansa za ka iya gane shi. Ko kana ganin idan ka fita idan yanka za a samu matsala?
A, ita ba sai gane ta ba.
A ba haka zai gudu ko?
In te ganta in tana nan sai gudu.
To shikenan Isa, abin da za a yi, ka fita ka je ka fara tambaya tukunna. Idan ka tambaya sai ga me ya kamata ka yi a kai.
Okay sir.
Ina fata ka fahimci ni.
Okay sir.
Jika. Kai in ka je kana jin saboda idan an bar shi ya fita da akwai matsala.
Haka ne gaskiya.
Ka idan zai gane akwai matsala. Kuma wanne ba ma so fahimta.
Tabbas haka ne.
Ina fata ka fahimci ni.
Haka ne. Okay sir.
Shi ne buƙata.
Okay sir.
Jika.
Okay sir.
Amatullah sai haƙuri, Amatullah sai haƙuri, in an same ta ai haƙuri, in an rasa ta ai haƙuri, Amatullahi tawa, Amatullahi.
Ta ci mai gida. Dala ta ci mai gida.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Barka dai.
Barka dai. Lafiya ƙalau.
Allah kai ne Yunusa?
Eh, ni ne.
Allah ni ɗan sanda ne. Ina tare da abokan aiki na a cikin mota. Dan Allah muna neman wani ne.
Wani? Waye kenan?
Sunan shi Jabir Hassan Ɗanbatta.
Jabir Hassan Ɗanbatta. Kai, ai ban san shi ba. Cewa ai ma ya san ni?
No. An ji shi ya ɗaga waya yana waya da wani ne, yana ce mai maɗu a gurin Yunusa mai Indomi.
To kuma yalla bai wanda abinka, ni faɗan ƙasa ne, kuma ni nan da kake gani mutane daban-daban da ɗan maƙera da ɗan baduku da ɗan waye duka haɗuwa ake yi da fari da ja a nan gurin a ci abinci, ba sai na san sunan kowa ba. Eh? Saboda haka ya zan yi san cewa wani Yunusa ko kuma wani wane ne da sauransu? Ba zan sani ba wallahi.
Ya kamata ka sani, idan muka gano cewa ka san shi, to gaskiya ba za ka je daɗi ba.
A yallaɓai, ni fa ɗan ƙasa ne, ni ma ɗan Najeriya ne, ina da haƙƙi. Yaya za a yi mutum ni ban san shi ba, ko kisan kai yayi, kisan kai dai. Ai ba ni na ce je ba. Tunda dai mutanen da suke zuwa nan ba za ka san sana'ar mutum ba tunda ba rubuta ake a goshinsa ba. Nan sa Ali Gumzan ban ya fi wata 7 yana zuwa nan, ban sai daga ƙarshe ma na san sunansa. Wallahi daga ƙarshe aka gaya min ma ashe ma ɗan uwan ɗayan ne, duk ban sani ba. Ka gani? Saboda haka wallahi ban sani ba yallaɓai. Ban san shi ba.
Ok, to shikenan. Na gode malam.
Musa, da alama za a yi nasara.
Insha Allah.
Eh, dan na ga gashin ya taho, tun na ga ya ɗan jima ko kuwa?
Yana iya zuwa.
Yawwa. Isa.
Ranka daɗe, daga nan alama wancan mai Indomie ɗin bai san shi ba.
Ka tabbatar kuwa?
Domin na duba ciki ma ban ga kowa ban ba mai aikin shi ba. Kuma har razan da shi ne ya kama, amma duk da haka dai na ga alaman gaskiya bai san shi ba.
To shikenan, karka damu. Za mu je mu ci gaba. Isa, ai, Musa, karka damu.
Keriya ne. Ta gansi ta karɓi wani abu. Oga, Oga Alaroro. Oga Alaroro, atini bai ni kolo kurube. Oga sa so mi so.
Ya zama dole dole sai mun binciko mun san wace ce. Saboda sanin wace ce ita shine zai ba mu clue da za mu yi bincike a kai. Tana iya yiwuwa ta sanar da wani inda za ta je, sannan gurin wane ne za ta je. Grace.
Yes, sir.
Je ki ɗauko mu waya.
All right, sir.
Wallahi kuwa malam, wannan shine abin da ya ɗaure mana kai. Eh, an yi. Yanzu haka ma daga station nake akan maganar ɓatan nata. Eh, amin amin. Amin amin. Na gode ƙwarai da gaske. Oh, masha Allah.
Amatullah sai haƙuri, Amatullah Sai haƙuri, in an same ta ai haƙuri, in an rasa ta ai haƙuri. Amatullahi tawa, Amatullahi kyautar Allah. Amatullah, Amatullah,
Na gode, Allah ya tsare.
Amatullah, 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 baiwar Allah. Amatullah kenan. Amatullah baiwar Allah. Amatullah kenan. Amatullah baiwar Allah. Amatullah mai kamala. Amatullah amana ta Allah. Amatullah tawa. Amatullah kenan. Amatullah baiwar Allah. Amatullah
Amatullah.
Amatullah baiwar.
Hello? Amatullah.
Ba Amatullahi ba ce. Sunana Ismail, ɗan sanda ne daga Police Headquarters. Mun ga numban ka ne a cikin wannan wayar. An yi saving numban da Yaya Sabiu.
Eh, ni yayanta ne, dan Allah tana ina? Me ya faru da ita?
To alhamdulillah. Dalilin da ya sa dama na bugo maka waya kenan domin sanin waɗannan abubuwa. Da Allah za ka iya zuwa ka same mu a nan a police headquarters.
Ok, to gani nan. Yanzu zan zo.